Ina maza malalata, ma'ana ina maza malalata su nake cigiya, waɗanda ba sa iya ƙara aure, ma'ana ko kuma suna zama da mata ɗaya, matsorata kenan, ko kuma masu mata biyu. To wannan sirrin na masu mata huɗu ne, wanda in dai kai namiji ne kana buƙatar sirri wanda yake ɓangare ne na gida, da izinin Allah za ka yi wa Allah godiya. Kamar yadda kuke gani wannan, kun gan shi, wannan muruci kenan. Murucin kan dutse aka ce baka fito ba sai da ka shirya. Na rantse da Allah, 'yan uwa masu albarka, na sirri ne mai girma. Kamar yadda kuke ganin sa, ana kiransa da muruci, haka na san shi. Kun gan shi dai, na ba da practical ɗin shi, ka ai ta mun tambaya, ana tambaya ta menene. To wannan ake samu. Bayan kun same shi, za ku samu saiwa hankufa, sai ku samu saiwa hankufa ɗin, sai ku daka ta garinta, sai a haɗa da wannan da ɗanyen gyaɗa, kana taunawa, ko kuma a haɗe su gaba ɗaya, ka diga haɗe su, a dake su gaba ɗayan suka bushe, ka diga shan su a ruwan zafi kana sha. Ka san girman Allah, idan ana mata 10, babu wadda za ta yi maka ƙorafi akan wani matsala abin da ya shafi gida. Wannan sirri ne mai girma, na bayar saboda Allah, ka yi shiyarin domin kuma kai ma ku shiga cikin ladan. In dai buƙata kake yi, wannan kun gan shi dai muruci, na ba ku, na muku bayani yadda yake. Wannan ake samu. Allah Ubangiji ya cika muradi, mu yi wa manzon Allah salati. Nafila ce raka'a biyu za ka yi, cikin ƙanƙanin lokaci za ka gama da izinin Allah. Kuma sannan addu'a ce wadda take tabbatacciya, wadda take da izinin Allah, da abin da kake so ko kuma ka sa a gaba Allah zai maka. Ku kalli wannan ɗan uwa abin da ya ce, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman qasira. Allahumma amin. Yan uwa masu albarka, faranta mana rai da kuke da salatin manzon Allah, muna jin daɗi ƙwarai. Wannan shi ke ƙara cewar kuma shi ke ƙara himmatar da mu akan dukkan waɗansu abubuwa. Mun san cewar kuma daga sai kuke, mu ma daga sai muke. Domin in dai za a yi abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fa babu, babu, babu gudu babu ja da baya. Da ikon Allah za mu ta kawo sirrika wanda al'umma za su amfana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke ji, na sallah ce ake yi, nafila raka'a biyu. Za ka karanta Fatiha da izaja a Fatiha da alam na sharaha raka'a ta biyu. Bayan ka idan za ka yi salatin annabi 100, istighfar 100, la ilaha illallah 100, sai ka faɗi buƙatar ka, sai ka karanta alam na sharaha 313. Malam, ka gwada ka sha mamaki akan ko me kake buƙata Allah ya yi maka, ko kuma ya baka, ko kuma ya miƙo maka duk abin da kake buƙata dai da izinin Allah, Allah zai maka, Allah kuma zai baka shi cikin ƙanƙanin lokaci da ikon Allah. Wannan addu'a ce mai girma, kuma mun bayar saboda Allah ya shi yaron, mun bayar saboda ku al'ummar manzon Allah, a shi yaron domin kai ma ke ma ku shiga cikin ladan. Allah Ubangiji ya cika muradi, ni wa manzon Allah salati.